Family, da kun ga bidiyo ba shi a ce ku yaɗa ba, kawai ku yaɗa. Da kun ga bidiyo ya zama dai na ƙasar mu ne, ku yi liking kakin ku ƙara saurara, ku yi ku yaɗa kawai. Shi ne kawai gudunmawar da za ku yi basa muku labari ne namu. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu da shi baki ɗaya. Zan sa muku wani bidiyo wanda ya zama to chef d'état major na Benin ya yi magana. Zan dawo in fassara muku shi abin da yake cewa. Wai inda ya zamanto Faransa da ya zamanto ita ce ke ta'addanci ita da su Amerikawa ta tabbata, inda kuka ganin jahilcin baƙi da ƙeta da munahuci, wai ka ce wai Faransa ta zaka ma wai don ta kama ma yaƙi da ta'addanci. Kai yau aka ce abin da ya faru da wani ya ishi wani zuwa tsoro Allah na komi ne na ake cewa. Saurara da dare.
Publique afin de dégager les terroristes de notre territoire.
Les assises de Cotonou ont permis aux armées des trois pays, le Bénin, la France et la Côte d'Ivoire, d'avancer sur des dossiers sensibles.
Il s'agit du renseignement, il s'agit de la formation, formation de pilotes, formation en termes de renseignement, formation de nos forces spéciales, formation des personnels contre la désinformation qui aujourd'hui fait rage et qui donne l'impression que quelque chose de mauvais se passe entre nous alors que nous ne pensons qu'à nos pays.
À la rumeur qui voudrait que les pays réunis à Cotonou soient dans un complot contre d'autres États africains, au nom des chefs d'état-major, celui du Bénin répond.
Da wannan zance muku 'yan Nijar, wallahi mu ba shashashu ba ne. Mu tashi mu kama ƙasar mu kawai. Wannan duk abin da kuke ganin suna shiri, chef d'état-major na uku, wallahi ba komi ne takin su kawai Nijar ce. Nijar ce kawai takin su. Kawai shine nake ce muku. Yau a cikin Benin ake rarraba ma 'yan ta'adda makamai. A cikin Benin ake rarraba ma 'yan ta'adda motuna. Kowa ya ga lokacin da Nijar ta kama 'yan ta'adda, aka samu plaque na Benin da motuna 'yan ta'adda. Kowa ya ga discours ɗin Son Excellence Abdourahamane Tiani inda yake cewa Patrice Talon ya tura ma wani kuɗi don a sai abin ga mishkin suna, a sai motuna, kuɗin suka dalmiye cikin discours ɗin Son Excellence Abdourahamane. Inda ya zamanto labari ne wanda gashi nan yau dai ma ba shi ayi mana explication ba, da ya zamanto mu ɗan Niger, wallahi wannan jahilci ya zamanto da muke cewa na siyasa, wallahi mu ɗebe wannan, mu ɗebe wannan kawai daga cikin ranmu. Yau ƙasar mu in ta kuɓuce mu wannan Turawa, wallahi gobe mu dawo duk abin da za mu yi akan ƙasar mu, tunda mu azi ƙasar mu ta hanya madaidaiciya. Inda ƙasa bata hau hanya zamanto wadda har yanzu bata ci gaba daga sharrin maƙiya munafukai, ina muka samu wata damar da ya zamanto za mu za in ja da ƙasar? Allah Ubangiji samu dace. Ku yi muna sharing wannan bidiyon sosai sosai. Wai kun ji za su yi yaƙi da su, wai za a kama musu su yi yaƙi na wajen harkar tsaro da harkar wajen information da har militaire ta harkar iya yaƙi da menene da menene. Wai shi ka ce dai su sun ɗauki mutane jakuna kamar suka ɗauki kansu jakuna. Wallahi yanzu ɗan Afirka ya waye. Allah ya sa mu dace. Ku yi partaging wannan live, wannan bidiyon sosai sosai. 'Yan Nijar, ku tashi kama ƙasar ku kawai. Nijar idan da kuke gani, mutanen nan da kuke gani sun jima ne suna ci a Nijar. Yau ba ku san ƙasar da ke cin unhwanin Nijar Afirka ba, wallahi ku sani ba. To Turawa ma su da an nesa gare mu sun ci unhwanin Nijar, bale Afirka, ƙasar da ya zama to ba ku san 'yan Afirka shugaban nan da ke cin unhwanin Nijar da 'yan Nijar ba. To yau wallahi yau aka ce muku Nijar ta ci gaba, duk yawancin wani ɗan Nijar mai kishin ƙasar shekarun shi ya koma. Yau aka ce muku Mali ta ci gaba, duk yawancin ɗan Mali mai kishin ƙasar shi wallahi Mali shi ya koma. Yau aka ce muku Burkina ta ci gaba, duk wani ɗan Burkina mai kishin ƙasar shi wallahi Burkina shi koma. To wallahi ku yi tagging 'yan ƙasashen da zamanto munafukan ƙasashen mu ne. Ba su son ko da alama wa'yan ƙasashen uku su ci gaba, saboda duk masu kuɗi, masu kuɗi dai masu faɗa a jiri suna cikin na ƙasar uku da zana muku, wallahi da suna cikin ƙasashen waje. To ta yaya aka wannan kasuwanci, wannan tax, wannan impôt da suke biya san musu, za su yi alfaharin, za su ce su ƙara ma su yi fatan ƙasashe wannan nasu ci gaba? Ta yaya za su wannan abu? Turawa za su ce muku wallahi kama mai wannan yaƙi. In ba kama ba, wallahi suka ci gaba, duk hankalin al'umma Afirka zai koma ƙasashen uku nan. Ƙasashen uku da kuka diba mun gani babu abin da mun karsa. Niger muna da uranium, petrol abin batun shi. Burkina Faso zinariya a bar batunta. Mali lithium da sauransu da zinariya a bar batunsu. Ƙasar ga uku da kuka gani, Yau da an ka ce muku sun iya sarrafa komi nasu, wallahi ba Afirka ba, duniya za ta dawo a kansu. Duniya ce za ta dawo, hankali zai dawo a kansu. Faɗa biyu ne. Turawa su ce maƙiya mu 'yan Afirka ga kamar irin wa'yanga, su ce ku kama mu yaƙi gara ƙasashen nan su ko suna yaƙi nasu su ko don su kwashi wannan ma'adin nasu na uranium. Saboda yaƙi da kuka gani Turawa zama guerre mondiale, duniya hawa da kuka gani ba za ta taɓa zama lahiya ba. Sai ta kai inda zamanto wallahi mai ƙarfi ne kaɗai zai iya rawa cikinta. Kawai shi ne mai ƙarfi ne kaɗai. In kun san ƙasar ku da ƙarfi kaɗai ne za ku iya rawa cikinta. Duniya ce, Alƙur'ani ya mana bayani, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani. Ƙarshen duniya za ku ga tashin hankalin da zamanto duk ko ina duniya ya zamanto ana yaƙi, ko ina ya zamanto yaƙi. To yaƙi shirya mishi ake yi. Allah shi kare mu, Allah ya tsare mu da mu da dukkan 'yan Afirka baki ɗaya masu son inci na gari kuma da masu son cigaban ƙasashen su baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.